Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimslove, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jikin shi ta faɗo tana sauke numfashi saboda yadda jikinsu ya haɗu waje ɗaya. Hannu ya sa yana ƙoƙarin cire niƙab ɗinta don burinsa bai wuce ya ga fuskarta ba, ko ya huta da tunanin wace ce ita. Yana gab da cire niƙab ɗin ta yi saurin ƙwace fuskarta yayin da ta tashi daga kusa da shi ta sauka ƙasa. Tana dafe da saitin zuciyarta wacce tana bugawa da sauri da sauri. Daidai lokacin wutar ɓangaren ta dawo, da gudu ta tashi ta yi waje. Ko abincin bata bashi ba. Tana fita ta jingina da jikin bango lokacin da wasu hawaye suka zuba daga cikin idonta. Ya Allah, ka bayyana min farin ciki na. Ubangiji ya sa mu haɗu da juna kafin ɗaukewar numfashina. Ina ji a jikina wani abu yana shirin faruwa da ni. Ya Allah, ta faɗa lokacin da ta durƙushe a wajen tana rusa kuka wanda ita kanta bata san na menene ba. Lafiya kike kuwa? Aka tambaye ta. Saurin ɗago da kai ta yi tana kallon mai tambayar. Uwar Sauro ce a tsaye a kanta, hannunta ɗauke da wata jarka da alama magani ne. Sunkuyar da kai ta yi kafin ta ce, cikina ne ke mun ciwo. Ta faɗa lokacin da take tashi tsaye. Ɗan girgiza kai ta yi kafin ta ce, Allah ya sauwaƙe. Ba ta amsa ta yi sannan ta yi waje abinta. Yayin da uwar Sauro ta yi cikin ɓangaren Yarima. Ba ta tsaya ko'ina ba sai wajen kawunta. Zama ta kusa da shi bata ce komai ba, kallon ta ya ce, mahaifinki ya yo saƙo. Kallonsa kawai ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Sanin halinta ba za ta yi magana ba ya sa ya ci gaba da cewa, a yau da safe aka aiki ɗan aike zuwa wajena. Na yi tunanin in tashe ki sai na ga ba kya jin daɗi. Shi ya sa na rabu da ke. Tun da ya fara magana take kallon shi bata ɗauke ido ba har ya gama magana. Dan motsa baki ta yi ta ce, me saƙon? Gyara zama ya ce, ki zama cikin shiri na yin aure. Zuwa gobe za ki koma Kogi domin an sa ranar aurenki cikin wannan satin. Amma kawu, da wa aka saka ranar ɗaurin auren nawa? Shi ne tambayar da ta cillo mishi. Kafaɗa ya ɗaga alamar wa ya sani. Wani kallo ta mai ta ce, wannan auren yaya sunan wannan auren kenan? Wannan wace irin rayuwa ce da iyayenka da za su kasa gane abin da kake so? Me yasa ba sa gane farin cikinka ko baƙin cikinka? Ba sa tunanin za su iya rasa ta a dalilin wannan auren? Mijin da za a haɗa ta da shi shine abin tambaya, ba ma auren ba. Tashi ce ta fara tafiya zuwa gida ko ta kan kawunta ba ta bi ba. Wani ɓangaren na zuciyarta tana jin daɗin komawar ta gida. Maybe wanda take nema yana can ya dawo yana zaman jiranta. Da wannan tunanin ta yi gaba zuwa ɓangaren su. A hankali uwar Sauro ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Bakin ƙofar kawai ya kalla tare da jan tsaki a ransa. Wajensa ta zo ta zauna kusa da shi tare da cewa, ya jikin naka? Allah Ubangiji ya baka lafiya Yarima. Ta faɗa lokacin da ta yi bismillah ta ɓalle murfin jarkar. A hankali ta fara shafa mishi maganin. Sai da ta shafa kusan ko'ina a jikinsa sannan ta rufe jarkar. Ta fara yi mishi addu'a tana shafawa. Miƙewa tsaye ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sannan a hankali ta yi waje. Yana jin ta fita ya buɗe manyan idanuwansa tare da ƙura ƙofar kicin ido. Yana tunani a ransa, haka kawai zuciyarsa babu daɗi. A Katsina hankalin Fulani ba ƙaramin tashi ya ba lokacin da ta wayi gari ta ji an ce Sarki Khalifa ya yi tafiya zuwa Kogi. Safa da Marwa ta shiga yi yayin da wata zuba ta shiga keto mata. Wani mugun murmushi ta yi ta ce, dole na hana Sarki Khalifa faruwar ƙudurinsa domin hatsarin da yake ciki. Abin da yake niyyar yi ya zama wajibi ya yi haƙuri da cikar burinsa domin rayuwarsa ta fi burinsa amfani. Ta yi bincike ta ga wata gagarumar gobara a gabansa za ta shiga tsakaninsu.
Sannan sarki zai lalace lalacewa irin ta har abada. Dole ta yi wa Sarki Adamu saƙon gaggawa domin rayuwar 'yarsa ta samu sauyi. Dole ta fahimtar da shi abin da ya kasa ganewa. Da wannan tunanin ta yi cikin ɓangarenta. Rayuwa ta yi ƙunci, farin ciki ya yi hijira daga zuciyar Sultana. Gaba ɗaya ba ta iya gane komai. Hankalinta sam baya cikin ƙwaƙwalwarta. Babu wanda take kulawa ta ɗan ji daɗi sai Aliyu. Yana da barkwanci sannan bai fiye magana ba. Idan ka ga maganar shi to ba ƙaramin abu ba ne. Sai dai yawan kallo da yake da shi. Dukkan abin da ya so kallo a jikinta kalla yake, sai dai da sun haɗa ido sai ya haɗe rai tare da basarwa. Yanzu ma suna tare lokaci ɗaya ya kafe ta da mayatattun idanuwansa. Ya ce, me yasa ba za ki manta da shi ba tunda ke ma ya yi banza da rayuwarki? Duk da ya san kina son shi. Ya jefa mata tambayar lokacin da bata yi tunanin zai mata wannan tambayar ba. Kallon shi kawai ta yi sai kuma hawaye ya biyo kan fuskarta kafin ta sauke numfashi ta ce, ƙaddara da kuma ishara ita ce ta sa na ci gaba da son sa. Domin Allah ya hukunta ni da abin da na yi masa. Tabbas na ci zarafinsa kuma na yi nadama. Ba zan taɓa daina son Abdallah ba har sai lokacin da numfashina ya bar gangar jikina. Kai kawai ya jinjina mata tare da kafe 'yan yatsun ƙafarta da kallo. Numfashi ya sauke sannan ya ce, I love you Sultana. Ina son maye gurbin Abdallah a cikin zuciyarki. A razana ta ɗago kai tana kallonsa lokacin da ruwan hawaye ci gaba da sauka daga cikin idonta. Numfashi ta ja mai ƙarfi tare da ɗago kai ta kalle shi. Na wani lokacin sannan ta juya baya a hankali ta ce, har abada ba za ka taɓa iya maye min gurbin Abdallah ba. Please Haidar, ka ma cire wannan tunanin a ranka don zuciyata ba za ta iya cin amanar Abdallah ba, duk da cewa bai san ina yi ba. Wani irin munafikin murmushi Haidar ya mai cike da takaici. Tashi ya fara tafiya cike da takama da kuma isa yake tafiya har ya iso gare ta. Hannun shi ya sa a hankali ya ɗora a kan kafaɗarta tare da ƙara matsawa kusa da ita, wanda har ya haddasa mata faɗuwar gaba saboda yadda ƙamshin turarensa yake ƙoƙarin sauya mata tunani. Dan motsa bakin sa Haidar ya ce, me yasa ba za ki iya bani dama ba Sultana? Na yi miki alƙawari cikin sati ɗaya idan ban sauya zuciyarki ba ta so ni, to na haƙura da ke. Ina son ki bani dama ni kuma zan shayar da ke zallar mamaki. Domin sai na sa kin manta da wani Abdallah a rayuwarki. Baki kawai ta saka tana kallon Haidar don ta tabbatar bai san zafin soyayya ba. Kuma farin shiga ne a soyayya. Banda haka ta yaya yake tunanin za ta manta da abin da zuciyarta ke muradi? Wannan shi ake kira da muradin zuciya. Ta fahimci shi a dole sai ya zama tauraro a cikin idanunta, wanda hakan ba ƙaramin damuwa zai sa mata ba. Wani yawu ta haɗiye mai ɗaci ko inda yake bata kalla ba, don ba ta jin za ta iya ba shi amsa. Ƙafa ta sa za ta bar wajen ya saurin jawo ta ta faɗa jikinsa. Da sauri ta rintse ido tana jin wani abu yana tsarga mata. Wasu hawaye ne suka cika idonta. Ba don ta yi nadama ba kuma ta sauya ra'ayi, sannan ta yi wa Abdallah alƙawarin ba za ta ƙara wulaƙanta wani ɗan adam a duniya ba. Da yau babu shakka sai ta nuna Haidar zallar izzarta. Da sai ta sa ya yi nadamar abin da ya mata yanzu. Ƙoƙarin ƙwace kanta take amma babu dama saboda gaba ɗaya ya riƙe ta sosai yadda ba za ta iya ƙwace jikinta ba. Kanta ta girgiza saboda ta ga yana shirin yi mata abin da bata zata ba. Wallahi Haidar ba na son ka, na tsane ka. Ra'ayina ba zai taɓa sauyawa daga son Abdallah ba. Soyayyarsa a jinina take, ba zan taɓa yi masa kishiya a zuciyata ba. Na san kin tsane ni amma hakan ba zai sa na damu ba. Rana ɗaya za ki so ni kuma za ki manta Abdallah. Alƙawari ne miki a cikin zuciyata sai kin so ni. Duk da kasancewar ki 'yar sarki mai ci a yanzu, na yi miki alƙawari zan shayar da ke zallar soyayya yayin da za ki so ni kuma. Bai ƙarasa maganar ba sai cilla idonsa da ya yi cikin nata Yana jin wani iri a cikin zuciyarsa, da a ce ta san ko waye shi, meye matsayin shi a wannan ƙasar, ya san ba za ta yi abin da take mishi yanzu ba. A haukace ta kalle shi kafin ta ƙara ƙoƙarin buɗe bakinta da niyyar yin magana. Ganin yadda bakinta yake yanayin motsa yana son magana, yasa ya ƙura mata ido. So yake kawai ya ji ta ce tana son shi, amma ina, ya santa da taurin zuciya, ba za ta ce hakan ba. Tsanarsa ta sosai a cikin zuciyarta. Tsawon kwanakin da suka yi da Abdallah bai taɓa ɗaukan hannu ya ɗora a nata ba. Wannan kuwa kana ganin sa ka san manemin mata ne, saboda yadda yake yi mata. Kamar daga sama suka ji an rabka uban salati, sannan aka fara tafa hannu. A razana ta sa hannu ta hankaɗe Haidar daga jikinta. Ɗan baya yi kaɗan tare da zama kan sufa, ya lumshe idanuwansa yana jin zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi. Fulani ce tsaye a kansa tana faman tafa hannaye kafin ta ce, "Sannu gimbiya, wata rayuwar da kika koma kenan ko? To wallahi wannan shine farko shine ƙarshe. Ba za ki ɗauko mana magana a cikin gidan sarautar nan ba. A matsayi na uwa mahaifiya a gare ki, zan nuna miki iko na kuma zan yi abin da na ga ya dace da rayuwarki." Juyawa ce ta kalla Haidar wanda har yanzu idonsa a rufe yake bai buɗe su ba. Kallonsa ta ƙara sannan ta ce, "Kai kuma ina so ka sani a yau ba sai gobe ba za a ɗaura maka aure da Sultana. Don haka ka je ka turo iyayenka." Wata ƙatuwar ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗaɗa murmushi a kan fuskarsa. Da gudu Sultana ta zo wajen Fulani tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Ki yi min rai mama, wallahi kika haɗa ni da shi zan iya rasa raina. Ba na son shi, Abdallah nake so." Ɗan jijjiga kai Fulani ta sannan ta ce, "Waye shi Abdallah? Ban san shi ba, ban san inda yake ba, ban san tushen shi ba. Sunansa kawai na sani, sai zanen fuskarsa da yake kwance a cikin zuciyata. Dan Allah ki yi haƙuri ki bar ni da wanda nake so." Wani mugun kallo Fulani ta watsa mata sannan ta ce, "Ba ki da hankali gimbiya. Aurenki da shi wannan ɗin babu fashi kuma a yau za a ɗaura shi." Numfashi Sultana ta ja da ƙarfi kafin ta sulale a wajen babu numfashi ta yi ƙasa. Da sauri Haidar ya tashi ya kanta kafin ya ƙarasa wajenta, Fulani ta yi saurin dakatar da shi wajen cewa, "Kar ka taɓa ta." Tsayawa ya daga inda yake, bai ce komai ba saboda ta fi shi iko da ita a matsayinta na mahaifiyarta. Amma shi yana mamakin wannan abun. Kawai daga zuwa ta gansu sai ta yanke hukunci, hukuncin ma mai tsauri haka. Tare da cewa ya turo ko bai turo iyayensa ba aure za a yi a yau ɗin nan. Shi dai ya san yana son Sultana, shi yasa bai Musa mata ba. Saboda shi dama burin shi kenan. Fulani ta ƙara kallonsa cikin fushi. Ta ce, "Ruwanka ne ko ka turo iyayenka ko kar ka turo su kafin faɗuwar rana, to wallahi ni dai sai na yi mata aure Sultana, domin ba zan karya alƙawarina ba." Juyawa ya ga Sultana still tana kwance a ƙasa ko motsi ba ta yi. Karo na farko da ya ji tausayinta a cikin ransa. A hankali ya juya ya bar cikin ɗakin nata, cikin takun isa yake tafiya har zuwa compound ɗin na masarautar gidan. Yana zuwa ya yi wa baƙar motar saki ya faɗa ciki tare da janta a guje ya bar wajen. Babban titi ya nufa wanda zai sada shi da gidansu. Tafiyar wajen minti 40 ya yi duk da kasancewar yana gudu, hakan bai sa ya yi latti ba. Turƙa shi. Wani estate na ga ya nufa, Turaki Estate shine sunan da na gani an rubuta. Tun daga kwanar da za ta sada ka da shi da gidan nasu. Wani gida ne na alfarma, kana ganin gidan ka san mamallakinsa ba ƙaramar dukiya ya tara ba. Tun daga nesa yake danna hon saboda saurin da yake. Wajen minti 5 gateman ya zo ya buɗe masa. Cikin sauri ya danna hancin motarsa cikin compound ɗin gidan. Ko fakin bai gama yi ba ya saurin zuro ƙafafuwansa waje tare da kashe motar ya cikin gidan. A babban falo ya samu family ɗinsa masu so da kuma ƙaunar junansu. Tsayawa ya yi ƙurawa ne na ido mahaifiyarsa wacce ta sunkuyar da kai tana danna laptop ɗin gabanta. Haka kawai ta jiyo ƙamshin ɗan nata mafi soyuwa a ranta. Kanta ta ɗago nan suka yi ido huɗu. Ɗan kwaɓe fuska ya yi tare da rausayar da kansa gefe guda. Ɗan murmushi ta ce, "Bata amince ba ko?" Kallonta kawai ya yi tare da kallon Abu wanda ke zaune yana karanta newspaper.
Wajen Nene ya nufa tare da zama kusa da ita yana ƙarewa ƙannensa kallo kafin ya ɗora kansa bisa cinyar mahaifiyar tasa. Ya ce an yanke shawarar za a aura mana ita yau yau ɗin nan. Ne na tsayawa ta yi da abin da take cikin mamaki. Auro yau kuma, yau ɗin nan me yake faruwa da kai Haidar? San bai iya ƙarya ba, nan ya kwashe komai ya gaya wa Nene. Kuma Nene ina tunanin akwai matsala fa. Mamanta ta yanke hukunci bani ita Sultana ɗin a yau ɗin nan kuma na aure ta. Shafa kansa Nene ta yi ganin yana neman rikice mata lokaci ɗaya. Cikin maganarta mai sanyi irin ta Haidar ta ce, haba babana, me abin damuwa kuma? Haba mazan fama, ka ɗauki abin da sauƙi, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ko da a ce akwai matsala na san ba za a cutar da kai ba. Ka yi haƙuri, ka amshi aurenta, hakan nan zan yi magana da Abu ɗinka yanzu, kaga sai ya je ya samu Baffa ya yi masa magana. Ita kuma na san wata rana za ta so ka, duk da na san za ka sha wahala. Tunda zuciyarta akwai wanda take so ba kai take so ba, kaga hakan ma matsala ce. Amma ya kamata ka zama mai dauriya. Bro, wai kullum sai ka hau cinyar ne na ne? Cewar Munaifa. Ɗago ido ya zabga mata harara kafin ka ce me tuni sauran sun kwasa da gudu sun bar wajen. Ita kam da kuka ta bar wajen. Abu ne ya yi dariya tare da faɗin, a'a kada ka gigita min yarana, dan kai kaga baka da aboki kai ɗaya ne namiji shine zaka sa su a gaba ko? Dan murmushi kawai Haidar ya tare da jan laptop ɗin gaban Nene dan ya fara binciken nasa kamar yadda ya saba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.